Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Muna shaida cewa babu an bauta da gaskiya sai Allah. Muna kuma shaida cewa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda suka bi wannan tafarki na musulunci zuwa ranar sakamako, ranar gobe kiyama. Yan uwa masu girma, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci kowane musulmi ya daidaita, ya tsayu, ya kahu akan bin Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a koda yaushe. Ayoyi da yawa masu wannan ma'ana sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Daga cikin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa lallai waɗanda suka ce ubangijinsu Allah ne, sa'an nan suka daidaita, to mala'iku za su dinga sassauƙa suna gaya musu cewa kar su tsorata, kar su yi baƙin ciki. Sa'an nan suna yi musu bishara da aljanna wacce Allah Ta'ala ya alkawari wa bayansa na gari. Suna cewa mu ne waliyanku, masu jibantan al'amuranku a wannan lokaci, a rayuwar duniya da kuma ta lahira. Kuma duk abin da mutum yake buƙata na kwaɗayi, na so, Allah Ta'ala ya tanadar ma 'yan aljanna. Da wannan ƙoƙari da muka yi a Ramadan na yawan karatun Alƙur'ani, yawan tsayuwan dare, yawan istighfari, taimakekeniya tsakaninmu, yin azumi don Allah, to irin wannan kahuwan da tsayuwa ya kamata mu ƙara a rayuwarmu. Kada zanto mun yi baya dan Ramadan ya wuce. Tsayuwan da kahuwan shi ke tabbatar da abin da ake cewa istiqama. Kuma duk musulmai za su shiga aljanna, sai dai wadda bai tsayu ba. Domin kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kalma ce mai girma. Da zaran mutum ya faɗi wannan kalma, idan bai warware ta ba, ya kuma tsayu a kanta, ana cikin daɗi, ana cikin wahala, ana cikin ni'ima, ana cikin rashi, ya tsayu, to ɗan aljanna ne. Shi sa wani sahabi ya zo wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, ka gaya min wani abu a musulunci wanda ba zan tambayi wani ba idan ba kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka ce ka yi imani da Allah, qul amantu billah summa istaqim, wanda ya daidai da wannan aya. Ka ce na yi imani da Allah, sa'an nan ka tsayu. Domin duk musulmi ya ce ya yi imani, matsalar da zai samu shi da shin ya tsayu akan addini, ya tsayu akan abin da ya faɗi, ko ya warware, ko kuma ya warware wannan kalmar. Domin ana samun ridda cikin ruwan sanyi, sai mutum ya faɗi kalma amma ya warware ta. Abubuwa da dama na warware wannan kalma. Shi sa amma duk wanda ya tsayu, wani shi shaidan abin da baya so shine mutum ya tsayu. Farko baya son maka musulunta, amma in ka fi ƙarfinsa, to abu na gaba shine ka zanto musulmi babu tsayuwa. Mutum gashi nan musulmi yana shirka, musulmi yana bid'a, musulmi yana shan giya, musulmi yana ƙarya, yana sata, yana kisa, yana cin amana. Allah Ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda suka daidaita har lokacin mutuwa ta yi. Wannan daidaituwan yana buƙatar himma da ƙwazo da ƙoƙari da ake duniya gefe. Domin abin da ke jawo mutum mafi girman sharri, ya riƙi duniyar nan kaman ba zai batta ba, alhali ya riga bata ma an gama. Idan ka ɗauko misalin wannan bawan Allah na wannan zamani namu, Muhammad Mursi, wadda sanin kowa musulmi ne, kuma wayayyen musulmi, in ka ga dama ka ce ɗan boko na zamani, tunda injiniya ne ƙwararre, kuma mahaddacin Alƙur'ani, Domin an samu cikin riwaya in ta inganta, yana kurkuku ɗin da aka saka shi, ya ce a bashi Alƙur'ani, aka ce ba za a bashi ba. Ya ce a masu albishir, shekara 40 baya haddace Alƙur'ani, yana so ne ya taɓa don albarkacin Alƙur'ani mai girma. Idan ka haifi injiniyoyi masu wannan tafiya, ka haifi 'yan siyasa masu wannan fahimta, ka haifi likitoci masu wannan fahimta, babu yadda za a yi sai an yi shari'a musulunci, ko mutane suna so ko ba su so. Amma idan ya zamanto fagen malanta daban, fagen rayuwa daban, sai ka samu ba a ba fahimci juna ba. Da kayi magana sai a ce ai wani ustazu ne, haka yan boko za su faɗa, bai ma san me ake ciki ba. To ya san abin da ake ciki, ya kware a fanninsa, ya shiga siyasan, ya yi nasara, duk duniya an yadda ya ci zaɓe da aka yi a Misira, kuma an rantsar da shi a demokuraɗiyyar da Turawa suka kawo. Sanda suka yi shekara 100 Jama'atul Musulmina suna gwagwarmayan sai sun hau kan mulki shekara 100, kaɗan ne babu a shekara 100. Ya hau yana musulmi da gemunsa, da ka gan shi kaga dattijo, kai da ganin fuskarsa ka san ba munafiki ba ne. Duk duniya aka yadda ya ci, duk duniya aka rantsar da shi. Yana hawa dan an san shari'a zai na musulunci, aka soma kullabita. Turawa ba sa so. Palestine sun shiga uku, saboda ba zai bari a yi mana yadda ake mana a can ba. Kuma an san matsayin Misra. Misra ba karamar ƙasa ba ce a duniya. Tarihinta tarihi ne babba ba gangani ba, tun zamanin Fir'auna. Shi sa har yanzu ake da ƙananan Fir'auna. Muna fatan Allah ta'ala ya tada jikokin Annabi Musa a wannan garin. Idan ba haka ba, bai kamata a ce demokradiyyar da duk duniya ake cewa ai mutum ya hau, dan an ga yana son musulunci sai a kifar da shi. Da soja sun taba hukumar demokuraɗiyya duk duniya na Turawa, zaka ji ana bala'i. Amma da aka kifar da gwamnatinsa, babu wanda ya magana, saboda dama an san shari'a zai yi. Wayannan masu uniform ba musulunci za su ba, Turawa za su bi. Wannan shine kawai ma'ana. Abul Fata ya kifar da mulkin Muhammadu, amma Abul Fata nasu ne CCC, shi kuma Mursi na Allah zai. Saboda haka kowa sai wannan tsawon shekara 7 da aka yi ana kotu, babu wani baturen da ya daga kara, kowa kawai sa ido yi. Ya yi shekara 1 cif cif yana kan mulki, shekara 1 ba da ɗan ɗan ƙari, domin ya hau kan mulkin Misra yana a ran 30 ga watan 6 shekara ta 2012, kuma aka kifar da gwamnatinsa a ran 3 ga watan 7. Da ka irga shekara 1 cif cif da 'yan kwanuka, 2013. Tun daga lokacin aka sa shi a kurkuku, sai dai a kawo a maida, ba mai ganinsa cikin 'yan uwansa ba. An ƙarshe aka jefa shi a kurkukun da shi shi kaɗai ne a ciki, sai dai a kawo a maida, sai dai a kawo a maida. Kuma an kashe bayan Allah a Misra lokacin da aka yi mai juyin mulki, an kashe mutum ya fi 1000 a Misra, wannan gwamnatin sojoji. Saboda mai? Saboda sun yi borin masu yadda ba. Kai, riwaya ya nuna ita karan kanta gwamnati ta ce an kashe mutum 800 da wani abu, amma kafafen labarai na gaskiya sun ce dubbai aka kashe, ba magana 1000 ba. Duk wannan ba a ce haƙƙin ɗan adam ba, saboda ana tsoron wanda yake kai zai yi shari'a musulunci. To Allah ta'ala ya kawo ƙarshen rayuwarsa. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa ya yi shahada. A cikin ayoyin da ya karanta yana kurkuku, da yake mahaddacin Qur'ani ko masanin Qur'ani, kuma da ganin Mursi ka san ba matsoraci bane, ba matsoraci ne ba. Cikin ayoyin da ya karanta a cikin Ali Imran suna da yawa, in ka dinga ganin abin da Allah ta'ala ba shi na baiwa yana kurkuku. A Ali Imran aya ta 172 zuwa 75, Allah ta'ala yana cewa wa'anda suka ansa kiran Allah da manzansa bayan an cutar da su, suka kyautata, suka ji tsoron Allah, suna da lada da ke mai girma. Wa'anda mutane suka taru a kansu, jama'a da Yahudawa da Nasara da ruɓa-ruɓan musulmai na waje da na ciki, suka taru a kansu, Inna nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana. Sai imanin su ya karu, saboda su ba mutane suke tsoro ba, imanin su ya karu. Yana faɗin wannan a kurkuku ne, akwai clip da yawa an tura wanda muryar sa ne, kuma yana cikin kurkuku yana isar da sako ga al'ummar Misra cewa wannan jarabawa ce na lokaci kaɗan. Suka ce mun yi dogaro ne akan Allah ta'ala, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya kuma isa abin dogaro da shi. Duk wanda ya dogara Allah ta'ala to zai yi nasara a duniya, zai nasara a lahira. Domin ko kashe shi aka yi, ya yi nasara a duniya, ya yi nasara a lahira. Yan uwa masu girma, akwai abin lura a nan ga 'yan siyasan. Mutum ya yi siyasa don Allah kuma ya tsaya ma addinin Allah akan siyasarsa, saboda siyasa tana da fage babba ba na wasa ba na gyara rayuwar jama'a. Sai kwana a masallaci kana ta addu'a, baka gyara wani abu wanda za a gani ba. Amma shi wanda yake siyasa yana addu'a, yana da ƙarfin mulki a hannunsa, abubuwan da zai gyara ba ƙanana ba ne. Shi sa ba a so musulmai su yi watsi da siyasa. Ai su Turawa sun san da a masallaci yake yana liman ko yana ladan ko yana wani abu na addini, ba zai iya kawo gyaran da ake so kamar a ce yana mulkin Misir ba. Shi sa suke da damuwa akan su ga musulmi ɗan siyasa wanda ya fahimci siyasan zamani kuma yake da addininsa a tare da shi, to ba abun wasa ba ne a wajensu. Abun a fuskanta ne gadan-gadan a yi maganinsa. Duk abin da suke da shi za su yi amfani da shi su ga cewa bai rayu ba, saboda zai dawo da mutane akan tafiya irin ta adalci, irin ta ba wa kowa hakinsa. Yan uwa masu girma, kowannen mu a fagensa ya ba da gudunmawa, ya daidaita, ya tsayu ba tare da tsoron kowa ba, domin mutuwan nan ba za a mutu sau biyu ba, sau ɗaya za a mutu, ko baka san inda za ka mutu ba. Amma abin da ake so mutum ya tsayu, idan ya tsayu ya yi nasara. Mursi, Allah ta'ala muke roƙonsa ya sanya shi ya yi shahada. Waɗanda suke biye da shi a baya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara musu himma. A ƴan uwanmu musulmai na Misra masu fahimta mai kyau na Ahlus Sunna da masu son ayi shari'a a Misra, Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su, Allah ya kawo musu ɗauke, ya kawo musu agaji. Allah ta'ala ya sa a kawo lokaci wanda za a sake samun gwarazai waɗanda za su tsayu kan cewa sai an yi shari'a musulunci. Mu ma ƙasar mu Najeriya, Allah ya taimake mu. 'Yan siyasan mu masu fahimta na addini, Allah ya ƙara musu ƙarfi na gwiwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su, Allah ya tsare mana su, Allah ya ba su ikon wata rana su ma su ce shari'a za a yi a Najeriya.